أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
موت الفجعة راحة للمؤمن وأخذت أسف للكافر أو الفاجر.
Mutuwar fuja'a wato hutu ce ga mumini. Idan mutum mumini ne, na Allah ne, zuciyarsa ta samu haske, to da zarar ya shiga gida ana cikin magana da shi aka ga ya rasu, to wannan fuji'a kenan. To manzo Allah ya ce wannan ya samu hutu, ya samu liɗifi. Ta wa akhazatu asafin lil kafiri aw al fajir. Kuma kamu ne na bakin ciki ga kafiri ko fajiri. Idan mutum kafiri ne ko fajiri ne, to sai mutuwar fuji'a ta same shi, to manzo Allah ya ce mugun kamu akai masa, kamu ne na tashin hankali. Amma idan mumini ne, to hutawa yi, kuma ba wahala a cikin wannan fuji'ar tasu.
وذلك لأن الموت يأتي المؤمن وهو غالبا مستعد له.
Domin kuwa yakan yana kasancewa mutuwa tana zuwa wa mumini a galibin lokaci yana cikin shiri. Wannan ita ce kalmar da shehunmu nan yake yawan maimaita mana. Kar ka yadda mutuwa ta zo ma baka shirya ba. Ni na ji da kunne na yana cewa ai abin kunya ya isa a ce wai yanzu mala'ikan mutuwa ya zo maka kuma wai baka shirya ba. Na ja shajin yana faɗa a sama. Ya ce ai abin kunya ne a gurinka, kana mumini musulmi, wai mutuwa ta zo wai akwai shirin da baka gama ba. Ke kai ƙoƙari kafin mutuwa ta zo komai. To wai me shirin ne? Shine shugaba ya sauka a zuciyarka. Ƙwarai. Ka ji shugaba fi zahir wal baɗin, ka ji bai rabu da zuciyarka ba daidai da ɗarfata ainin. A shine shiri ya tabbata. Ko ina za a je a je mana. Wallahi ba ka ji tsoron shiga ko ina ba. Ko cikin kabari za a shiga, ko cikin tere za a shiga, ko ina za a je, in dai ka tafi da shugaba ka siya ka biya. Shine babban shiri.
منتظر لهلوله.
Ya zama shi mumini dama kullun sauraron saukan mutuwa yake yi. Ya san cewa za ta zo, ta zo kuma ba makawa. Ya kuma ɗauki guzurin da ake nema a tafi da shi ɗin.
فهان أمره عليه كيفما جاء.
To lamarin mutuwa sai i sauƙi ga mutum, duk yadda mutuwar ta zo sai ta zama masa sauƙi.
وأفضى إلى راحته من نسب الدنيا وأذاها.
Ya tafi kai tsaye zuwa gidan hutunsa, ya fita daga wahalar duniya da cutar duniya, dama ita siffata kenan.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
مستريح ومستراح منه.
An mutum ya mutu to ɗayan biyu ne, yamma shine ya huta, yamma kuma an huta da bala'insa, an huta da masifaffe. Amma wani shine ya huta, ya huta, wani kuma da shi hutawa aka yi tun da ya mutu, an rabu da tashin hankali.
وتأتي الكافر والفاجر منيته على غير استعداد ولا أهبة.
Kafiri da fajiri mutuwarsa tana zuwan masa a bisa abin da yake babu tanadi, babu shiri.
Babu wani abu da zai zo ya nuna masa cewa mutuwa zai yi. Sa su mumune kullum a shirye suke. Yasa ranar da Rostam ya ce da Rabi'i, babban sahabin nan na Annabi, gashi ma rigarsa duk maho ne a jiki. Shi ko ga Rostam akan kujerar zinare yake cewa da Rabi'i, shi kuma Rabi'i shine ambassador wanda Sa'ad dan Abi Waqqas ya turo a je a tattauna a samu matsaya. Su ga su 8,000 sahabban Annabi, ga Rostam da sojojin yaƙi 150,000. Amma shi Rabi'iyu babban sahabin nan na Annabi yake cewa da Rostam, wallahi kwana 7 na baka, notice ɗin da na baka kenan, shine notice ɗin da na baka, ka je ka san shirin da za ka yi. Na baka kwana 3, ka je ka shawarta da kai da cabinet ɗinka, ku yadda ku miƙa wuya, in ba haka ba wallahi sai mun kacaccala ku. Yayi dariya ce, ko fa 8,000 ne? Yace ai abin yadda yake ba wai 8,000 ɗin zaka kalla ba, ba dai abin da yake akwai shine idan muka gwabza yaƙi da ku, ta yiwu a karon farko za ku kashe mu gaba ɗayan mu, to za mu tafi aljanna, ita Allah ya shirya mana dama. To kuma zai wahala a fara yaƙi ba mu kashe ku ba, mu kuma za mu hallakar da ku gaba ɗaya, domin abin da ya sa idan mun hallakar da ku za mu wanzar da saƙon manzan Allah ne a doron ƙasa. Idan mun kashe ku sai lamarin shugaba ya ƙara faɗi, in kun kashe mu sai mu tafi aljanna. Da haka mu yanzu duk wanda aka yi daidai ne mu a gurinmu. Rastam ya ce na shiga tashin hankali, na gamu da tashin hankali. To haka dai dole za ka yi, ka je ka yi tunani. Ine kwa da aka Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce ai ba da ƙarfinmu za mu yaƙe su ba, za mu yaƙe su ne da ƙarfin Allah. Muka suka karya su gaba ɗayan su mala, suka kashe su, su 8,000 ne. Suka ce a koma a je a nemo ƙarin sojoji mana. Ya ce wallahi ba za a ƙaru ko ɗaya ba, ba masu mu kaɗai ɗin nan, don mu ba da ƙarfinmu za mu yaƙe su ba, da ƙarfin annabi za mu yaƙe su. Ƙwarai haka aka yi kuwa. Da aka gama suka kareraya su, to a tafi gida. Ya ce ina kuma ma kashe su yanzu mu dawo gida, mu tafi babban birnin ƙasarsu mu je mu cinye su gaba ɗaya. Haka suka tafi, suna tafa a cikin halin jazaba suke tafiya. Ana zuwa aka tadda teku. Haba, suka ce to ai sai mu koma gida, ga teku, wai iya ruwa a cikin mu? Yace eh gaskiya ba mu iya ruwa ba, amma zan lakana muku kalmar bismillah. Kowa ya ce bismillah da izini na. Dan kowa ya ce bismillah ne masa izini ya taka ruwa mu wuce mu. Haka aka yi kuwa. Eh, mujabu da'awati ne dama, ai yana shugaba ne lakana masa ai. Yace yanzu na mai da kai, in dai kace Allah yi abu yanzu zai yi abu. Malam, sha'anin shugaba ba wasa ba ne wannan. Allah ya kara masa tsira da mu. Don je.
ولا مقدمات منذرة مزعجة.
Ba wani abu mai gabatowa wanda yake muƙaddima ce da zai musu gargaɗi cewa mutuwa ta zo, Allah ba ya musu haka. Lokaci ɗaya Allah yake karya su.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bari dai mutuwa tana zuwan musu barabe sai ta gigitar da su, ba za su sami ikon komar da ita ba, kuma ba za a saurara musu ba. Haka za a fuzge ruhin nasu.
فكان الموت أشد شيء عليه.
To sai ya zama mutuwa ita ce mafi tsananin abu ga mutum a wannan lokaci.
وفراق الدنيا أفزع أمر صدمه.
Rabuwa da duniya shine mafi munin al'amari da kafiri yake gamuwa da shi a lokacin, saboda shi ya fi jin daɗin duniya, duniya ko ba daɗi a cikinta.
وأكره شيء له.
Shine mafi kyamar abu a gurin kafiri mutuwa, ba sa son mutuwa. In takunu talamuna Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Amma inda aka bambanta wutar juna min Allah ma la yarjun. In aka zo za a buga yaki ko suna cutar ku, idan sun dake ku kun ji zafi, kuma kuka dake su zafin za su jin Allah. Amma inda kuka bambanta su ku kuna tare da sirrin Allah, su kuma ƴan wuta ne su. Jahannama za su shiga.
وإلى هذا المعنى أشار صلى الله عليه وسلم بقوله.
Izuwa wannan ma'ana ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nuni da faɗinsa.
من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه.
Duk wanda iso gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da shi, shi ma mumini kenan.
ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه.
Wanda baya son gamuwa da Allah, shi ma Allah baya son gamuwa da shi, kafiri kenan.
القسم الرابع.
To an shigo kisimi na huɗu.
في تصرف وجوه الأحكام في من تنقصه أو سبه عليه الصلاة والسلام.
Yanzu daga yanzu kuma an zo kisimi na huɗu wanda shine na ƙarshen ashafa. Wannan kisimin shine da ran da muka je ƙarshe to mun sauke kitabun shifai. To shi wannan kisimi zai magana ne akan yadda hukunce-hukunce za su zo. Hukunci a ce a kashe mutum, a kashe mutum ba wani abu, ko kuma a ce a yi masa mugun duka, ko a ce a kai shi kurkuku a kulle shi, ko a ce a kama shi a dinga yawo da shi, a ɗaura masa wani abu a ƙugunsa, a yi ta yawo da shi kwararo-kwararo. Duk wannan ainihin tasarrufu wujuhil ahkam za a yi su ne yanzu fi man tana ƙasahu, a cikin mutumin da idan gana tawaya ga manzan Allah. Duk wanda itauya annabi sai Allah ya tsine masa albarka. Aw sabbahu, ko ya saki harshensa akan shugaba. Dama dan adam zai iya haka? Yasa ba a yadda ba. Za mu karanta a ciki mutum ya ce wallahi harshe na ne ya zame, ba niyyar mummunar kalma ne in faɗa wa shugaba ba. Ce to harshenka ne ya zame? To a nan ba a rubuta harshe ya zame ba, sai a kashe mutum. Sai a ce to tafi can gaban Allah, in ka je kaji yadda zai gaya ma. A fadarsa bai rubuta ai uzuri ga harshe ya zame an faɗi mummunar kalma ga annabi ba. Mutane suna ganin wani irin lamari ga shugaba, ba su san me ake Allah yake nufi da shi ba. Ba san me Allah yake nufi da shi. Wanda duk tauye shi, ya tauye darajarsa, a ce shi ne kaza, ice ba haka ba ne. Wai shi yanzu ya dogara da wani ilimi wanda bayan wannan ilimin babu wata magana. To wannan fasalin kai ka ce jiya-jiyan nan Alƙali Iyad ya fahimci zamanin nan da muke cikinsa ya rubuta wannan fasali. Ba a tauye darajar shugaba malam. Billahi allazi ko fassara Qur'ani kake yi, akwai kalmomin da aka zo kan annabi ba a faɗa su. Ba a faɗa. Idan tarihi kake bayarwa, akwai abin da in an faɗa a sha'anin shugaba ba a faɗar wannan abu. Ba a faɗa. Shi halarar tsarki ne. Sahabban da suka zauna da shi sun ga ya Allah yake nufi da shi. Wai da gaske ne ranar Hunainu kun gudu? Wa aka tambaya ne? Ba Ibn Abbas aka tambaya ba? Da gaske ne ranar da aka yi Hunaini kun gudu? Sai ya ce, amma fa shugaba yana nan. Ai kaga amsa ake so fa ita tabbatar. An gudun ko ba a gudu ba, to ya gane cewa ba e ko a'a ce ansa a gurin ba. Saboda shugaba ina cikin jama'ar da aka ce wai an gudu ko ba a gudu ba. Da aka farkon abin da Allah yake sauraro zai faɗa ya ce an gudu, kalmar ta je ta haɗa da shugaba ya shiga uku. Sai kurin ya ce, amma fa shugaba yana nan. Ya don gudu kan duk mun gudu gaba ɗaya.
Amma shugaba yana nan. Wasu suka ce a da ba a kan alfadarin yake ba, da ya ga kafiran su 12,000 sun taho, sai wadan kasu kasa gane shi, sai ya hau kan alfadari ya taka likafa yana a nan nabiyyu la kadhib annabi na Abdul Muttalib. Ce gani nan ni kuke nema ko? Ce a nan nabiyu. Ce gani nan. Haba malam da ya ɗebi ƙasa sai kuma aka buɗe wani shafi daban. Meye shi a san da ya ɗebi ƙasan nan? Wane ƙadami itaka zai yi aiki a cikin wannan tafiyar? Wane littafin kaga ya biya ma wannan karatun? Sai dai ka haƙura, sai ka ce bari mu ɗau carbi mu ci gaba da masalati. Ƙwarai. Domin dole iya abin da za ka faɗa ke. Ya ɗebi ƙasa malam da iwatsa musu. Shehu Yusuf Nabhani ya ce sai ga kira za sun koma baya. Wannan mutum 10,000 nan babu wanda bai juya baya ina mugun gudu ba, saboda ya ga ƙarfin da ya fi ƙarfinsa a ranar. To wanda aka tambaya ɗin, wai da gaske ne an gudu ranar Hunaini? Sai maza ya ce amma fa shugaba yana nan, mu duk mun gudu amma shi yana nan. To kaga sun gane cewa ba a tauye darajar annabi. Ibn Sayyidina al-Abbas, da kai da shugaba waye girmi wani? Yace wallahi shugaba ya girme ni, amma dai a layin haihuwa ni aka so mu haifa. Eh, ni aka fara haifa na fito duniya, amma girma kan annabi ya girman wallahi. Shikenan. Kuma dan uwan mahaifinsa ne fa. Dan uwan mahaifinsa ne. Eh, shugaba nan wannan nahiyar danja ce. Yace da Hassan dan Sabitu, zaka iya da nasabata? An ce Qurayshawa suna ta zagin addini, suna jefa mana bakaken maganganu, ana neman wanda zai raddi. To ka san ko ni ba Larabe ne? Ka san ni ba Qurayshe ne? Wanda zaka yi wa zamban nan Qurayshawa ne? Zaka iya ko ba zaka iya ba? Yace zan iya. Zaka iya? Zan iya. To a ɗauko masa kujera a sa masa. Amma duk da zaka iya din, saboda wajen akwai santsi, ba za a ƙyale ka haka ba, sai na ɗauko Ruhul Qudus na hada ka da shi. Yace uhujuhum wa ma aka Ruhul Qudus. Eh, na haɗa ka da ran tsarki malaika Jibrilu, amma fasaha ta karkace, yanzu za a gyara ta. Dan karkaje ka taba inda ba a tabawa. To yau duniyar karatun zamaninmu bata san wannan abun ba a janibin annabi. Yau kowa da awa yake ya iya a ja masa baki ya iya fasarawa. To akwai bayan wannan iya fasara taka, akwai wata duniya da wani yare da in baka jin sa kar ka soma. Karka soma. To tauye darajarsa. To kuma ba wai tauye daraja a iya ilimin ka kai da ka sani ba. A'a, yanzu nan da mun matsa gaba zai gaya maka wai a haƙƙin annabi meye tauye darajar, a haƙƙin shugaba meye ma'anar sakin harshen. Akwai abin da mu a gurinmu nan ba tauye daraja ba ne, amma shi ta ɓangarensa tauye daraja ne. An mutum ya yi a kama shi, a kashe shi, bai da amfani. To shi ne nan za a shiga fa a nan gurin alƙali Iyad sai ya zo jallin da wai hatta ma idan an faɗi wata kalma wacce kai koyarwa kake yi, a wane layin aka yadda a baka certificate kai ma ka ɗan maimaita abin don ka koyar da mutane. Ko maimaitawar ba yadda ba, ba yadda ba. Balle mu a zamaninmu ka ce bari in ɗauka ma in tura wa wani don ya ji me aka faɗa. Eh, ka shirya abin da za ka gaya wa Allah. Eh, ran da za ka je gabansa, ice ya na ji ka ɗauki kalmar da aka gaya wa masoyina mummuna, kai ma ka ɗauka ka tura ta gaba. To a nan mutum ba shi da Harshen da ya isa ya bawa Allah bayani, Allah ya yarda. Kwarai. Allah ƙara masa tsira da aminci. To mu je.
نعم. قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali baban Falal ya faɗa, Allah ya datar da shi.
قد تقدم من الكتاب والسنة وإجماع الأمة.
Ya gabata daga littafin Allah da kuma sunnar annabi da ijma'in al'umma baki ɗaya.
ما يجب من الحقوق للنبي صلى الله عليه وسلم.
Abinda ya wajaba ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani ya faɗa. Wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Har abada Allah ya ce ku kun isa ma shugaba ya auri mace wani ya aure ta? Ba iko. Ma kana lakum an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ba za ku cuce shi ba wallahi. Eh, duk wanda ya taba annabi sai Allah ya kama shi. To shine Qur'ani ya bayanin haƙoƙin annabi, sunna ma da kanta ta yi bayanin haƙoƙinsa, shugaban da kansa ya faɗa haƙoƙin nasa da kuma ijma'in al'umma.
وما يتعين له من بر وتوقير وإعلام وإكرام.
Da abin da ya wajaba ga al'ummar duniya su yi wa shugaba na daga dukkan alkhairi, da alkhairi nagarta sai dai ka bawa annabi. Wa tauƙirin da jin nauyinsa. Wannan sai ka nemi masanan wannan fannin su za su koya ma. A iya jan baki ba za ka gane tauƙirin manzan Allah ba. Wannan ko ina za a je a faɗa haka, a je a faɗa. Da iya bakin karatu ba za ka gane tauƙirin annabi ba. Wannan shi practical ake yi gurin waɗanda suka samu jauhari na yadda ake jin nauyin annabi za ka je sai su zauna da kai, ruhinsu ya dinga barbarar ruhinka, sai ka gane ya ake jin nauyin shugaba. Ƙwarai. Wata azimin da jin nauyin shugaba da girmama shi, wa ikiramin da ban girma a gare shi. Wannan kowanne da siffarsa, kuma duk annabi za a yi wa. Birru da tauƙiru da ta'azimu da ikiramu, duk shugaba za a bawa.
وبحسب هذا حرم الله تعالى أذاه في كتابه.
Da misalin haka ne ma Ubangiji ya haramta cutar da shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani.
وأجمعت الأمة على قتل متنقصه من المسلمين وصابي.
Shine abin da nake daɗa maimaita wa ‘yan uwa ɗazu. Abu ne gashi fa a fili Allah ya nuna wa mutane, amma sai kaga mutane kamar suna cewa mu fa har yanzu ba mu ga me kake faɗa ba. Ya ce ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahu min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. Allah ce yanzu zai yiwu da mutanen Madina da duk waɗanda suke kewaye da su na daga larabawan ƙauye da duk wani mutum da yake raye tare da annabi, shugaba ice zai tafi Tabuka a samu mutum ɗaya ice ba za ki ba. Allah ce yanzu haka zai yiwu? Eh? Shikenan ya dinga yi musu sababi, ya dinga yi musu fada, ya kace-kace da waɗanda ba su bi manzon Allah ba. Ya ce kuma da annabi, ko za ka ce in yafe musu sau 70, ba zan yafe musu ba. Sai na ƙona su, dole ne sai na ƙona su. Don me isa suka taɓa ka? Ba shi kenan ba? In zai fita a fito. Jin wannan tashin hankali, malam sai ga maganar zai aika sariya kuma? Bayan waccan magana ta kwanta, shugaba zai tura waɗansu runduna su je su yi yaƙi, amma shi ba shi a rundunar, ba za shi ba, amma tura su zai yi.
To tsoron wancan magana da Ubangiji ya faɗa, malam ba wanda bai fito ba. Ba wanda bai fito ba za a tafi, sai kuma gashi ya dawo. Ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Yanzu wani hauka ne zai samu a ce wai mumune gaba ɗaya su daɗe su tafi, ga shugaba kuma a gida. To yanzu ya za a yi kenan? Ya na ga duk kun fito gaba ɗaya, shugaban yana zaune kuma duk za ta fi yaƙi. To nan ma ba ku yi min daidai ba. A rabu ko wasu su dawo gida su zauna, wasu kuma su tafi can su je su yaƙi. Ai da kaga sai a ce to wannan ka'ida dai tana nan, ko watan da yaƙi ne za a je ɗaukaka kalmar Allah, to ga kalimatul lahi yana gida. Wallahi sai dai ku dawo gida ku zauna. To yanzu wanda Allah yi masa haka, malam ya za a yi da shi ne wai? Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
قال الله تعالى
Allah madaukakin sarki ya ce,
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
duk waɗanda suka cuci annabi, Allah ce na tsine musu albarka a duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma na tanadan musu azaban ma fa ba mai radadi ba, ta wulakanci na tanadan musu, in ji Allah. Ka san akwai azabar da ita kawai zafinta za ka yi ta ji. Allah ya ce ina, ai sai na hada da wulaƙanta su, na ci gaba da ci musu mutunci bayan azabar da zan musu. Me yasa suka cuci shugaba? Amma saboda martabarsa da mukaminsa, idan za a faɗi sunansa sai an hada da sunan Allah. Waye zai iya cuta Allah? Eh? Babu. Dan adam yana da ƙarfin da zai cuci Allah? Babu. To yanzu nan so yake gaya ma duk waɗanda suka cuci manzon Allah, Allah ya ce na tsine musu albarka. Amma martabarsa shine ja'altuka zikiran min zikiri. In dai za a faɗe ka to sai an fara faɗa ta tukunna. Yace maka innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Wa a'adda lahum azaban muhina. Ya tanajan musu azaba ta wulakanci. To
وقال
sai kuma Ubangiji ya kuma cewa
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
to kaji ba, sai ya kuma fito da abin fili. Wallazina yu'zuna Rasulallah, duk waɗanda suka cuci manzon Allah, lahum azabun alim, zan musu azaba mai raɗaɗi. To wallahi duk mutumin da ita tauye darajarsa ina cikin wannan aya, yana cikin masu cutar annabi. Ba a cutarsa, sallama masa ake, hidima za a yi taimaka salati.
وقال الله تعالى
Allah madaukakin sarki ya ce,
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
ai bai kamata a gare ku ba, ko yanzu a ganin ku za ta yiwu ma ku cuci annabi. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, zai yiwu ku auri wato matan annabi. To matsar da shi can.
نعم.
Ba zai yiwu ku cuce shi ba, sannan kuma ba zai yiwu idan yayi wafati ku auri matansa ba. Eh, ba za ku aure su ba. Inna zalikum kana inda Allahi azima. Allah ya ce wannan ba ƙaramin abu ba ne a gurin Allah. Ba za a auri matansa ba.
وقال تعالى في تحريم التعريض له.
Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a cikin haramta jirwaye da kamar wanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar in duk kun ce ra'ina har abada, kar wani ya ce ya kalmar ra'ina ɗin. Yahudawa ne suke faɗarta, to sai suke faɗa wa shugaba. To sai Allah ya ce Kalmar ra'ina ɗin nan tana da akwai wata kalma irinsu ɗaya da kalmar ru'unatu. Da ra'ina da ru'unatu ai harafan iri ɗaya ne. To ita ru'unatu wauta kenan. Kalmar ra'ina kuma amfani suke da ita yau da gobe. Sai Allah ya ce to da wannan kalmar da wannan kalmar na ga sun yi kama. Duk da ita kalmar farkon ba ita ce ta biyun ba. To amma ru'unatu ta yi kama da ra'ina. To dan haka ita kalmar kanta bana kaunarta. Da haka kar a dangana wa masoyina ita. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Abinda za a yi sai ce wa qulun zurna, sai dai ku ce nazara ya rasulullah. An nazarata nazarata. Eh, ka dube mu. Abinda za ku ce ke. Allah ne faɗa haka. To,
الآية.
karanci aya har ƙarshen ta.
وذلك أن اليهود كانوا يقولون رائنا يا محمد.
Dan kwa Yahudawa ne suke cewa ra'ina, suna faɗa wa shugaba.
أي أرئنا سمعك واسمع منا.
Kaman mu yanzu a Hausa, ai kaga kalmar da take a nan gurin kamata shine idan kuna magana da wani ce ba na hankalinka nan, ban hankalinka, ko ba haka ba? Shine ra'ina, ka saurare mu ka ji abin da za mu gaya ma. Allah ya shugaban za a gaya wa haka? To ban yadda ba, ba za a gaya mara haka ba.
ويعرضون بالكلمة يريدون الرعونة.
Kuma suna yin jarwaye da kamar wanka da wata kalma wacce ake nufin arru'unatu, wauta kenan. Sai suka ga da kalmar ra'ina da kalmar ru'unatu sun yi kama, da haka suke yawan faɗarta saboda suna jin daɗin wai ta yi kama da kalmar ra'ina, arru'unatu wauta. Sai Allah ya ce da mumunai, in dai kai mumini ne, ban yadda ka faɗi wannan kalmar haƙƙin manzon Allah ba.
فنهى الله المؤمنين عن التشبه بهم.
Sai Ubangiji ya hana mumunai da kada su kama da Yahudawa a cikin wannan.
وقطع الذريعة بنهي المؤمنين عنها.
Allah iyanke tsani da hana mumunai gabarin wannan kalma.
لا يتوصل بها الكافر والمنافق إلى سبه والاستهزاء به.
Dan kada kafiri ko munafiki ya sadu da wannan kalma zuwa jefa baƙaƙen kalamai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقيل
Da kuma izgili ba. Wata maganar aka ce
بل لما فيها من مشاركة اللفظ.
Aka ce ai Allah ya hana kar a faɗi ra'ina ne saboda tarayyar lafazin.
لأنها عند اليهود بمعنى اسمع لا سمعت.
Domin a gurin Yahudawa ma'anarta shine ka ji kar kuma ka ji.
وقيل
Wata maganar aka ce
بل لما فيها من قلة الأدب.
bari dai Allah ya hana kar a ce da manzon Allah ra'ina saboda ita kalmar ba ladabi sosai a ciki.
وعدم توقير النبي صلى الله عليه وسلم وتعذيبه.
Da kuma a cikin ta babu jin nauyin annabi. In dai kana jin nauyin annabi ba za ka faɗe ta ba. To shi yasa hatta kalamai sai an zaɓi wanda za a dinga gaya masa. Ko fassara ka zo yi ta Ƙur'ani, dan Allah ka tsaya ka laƙanci wace kalma za ka faɗa. Me za ka faɗa a cikin haƙƙin annabi? Ya za ka fassara wa mutane ayoyin da suka yi magana akan shugaba? Akwai da yawa waɗanda kalaman da suke faɗa ba su da kyau. A haƙƙin annabi ba za su yi wannan karatun ba. Domin ba su cancanta su faɗi su yi wannan karatun ba. Saboda duk karatun da babu jin nauyin annabi a ciki, billahi allazi ba karatu ba ne. Wannan makamashin shiga jahannama ne kurum. Ko ta ina ku karatun ya fito, in dai ba jin nauyin annabi, to in ka karanta to ka ɗauka baka gane ba, ka tsaya in akwai mai ma bayani ima bayani, in kuma ba mai ma bayani ya tsallake gurin ka wuce. Shine gaskiya.
نعم. نعم.
لأنها في لغة الأنصار بمعنى إرعنا نرعك.
Domin a lugan mutanen Madina an ce ra'ina, ka kiyaye ni in kiyaye ka.
فنهوا عن ذلك.
Sai Allah ya ce to ban yadda a gaya wa manzan Allah ita ba.
إذ مضمنه أنهم لا يرعونه إلا برعايته لهم،
Domin ma'anarta Allah ya ce yanzu kuna nufin sai idan annabin ya kiyaye ku kuma za ku kiyaye shi? To,
هو صلى الله عليه وسلم واجب الرعاية بكل حال.
shi kuma shugaba wajibi ne a kiyaye shi a kowane hali.
وهذا هو صلى الله عليه وسلم قد نهى عن التكني بكنيته.
To ai gashi ma a sunna ta annabi, ba ma a Qur'ani ba, a cikin sunna ta annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kada wani yayi alkunya da alkunyarsa. Kasan sunansa Abul Qasim, sayyidina Abul Qasim. To wannan Al-Qasim din ai wa inna ma ana qasimun ce, wallahu yu'di. To koda ba shi da da Al-Qasim, to alkunyarsa Abul Qasim ake ce ma. To balle ina da da Al-Qasim, to alkunyarsa ce. To sai Allah ya ce daga yau kada in kuma jin wani ya yi alkunya da wannan alkunya. Komai mukaminka ba za a ce ma Abul Qasim ba, sai shugaba.
فقال سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي.
Sai shugaba ya ce na yi muku izini ku dinga kiran kanku da irin sunana, amma alkunya ta kar wani ya shiga. Eh, wannan alkunyar kar ka shiga.
صيانة لنفسه وحماية عن أذاه.
Don kiyayewa ga kansa da kuma kiyayewa kada a dangana cuta zuwa gare shi.
إذ كان صلى الله عليه وسلم استجاب لرجل نادى يا أبا القاسم.
Domin shugaba ne sallallahu alaihi wasallama ya ansawa wani mutum, an je makabarta an kai gawa, to ana tsatsaye za a kammala, sai wani ya ce ya Abul Qasim, sai shugaba sai ya amsa.
فقال لم
Sai wannan mutum ya ce a ba kai nake nufi ba. Ka ji mahaukaci mala. Yanzu akwai wani mahaukaci a duniya da ya kai wannan? Sai ya ce lam'a anika, ba kai nake nufi ba. To shi wanda kace ba shi, a Rabbul Izzati ma shi yake nufi. Makagin sama da ƙasa, sarkin ƙarfin nan wanda ya ɓara ƙasa da sama, ya ce kana taratukan fafa ta ƙanahuma, to shi kansa annabin yake nufi. To sai ga wani mahaukaci ya ce wai ba shi yake nufi ba. Sai ce inna ma da autu haza, wai wancan nake nufi. To daga nan Allah ya aiko mala'ika cewa kar wani ya ƙara kiran sunansa Abul Qasim.
فنهى حينئذ عن التكني بكنيته لئلا يتأذى بإجابة دعوة غيره لمن لم يدعوه.
Saboda haka sai Ubangiji ya hani kada a yi alkunya da alkunyarsa, don kada ya samu damuwa idan ya ansa kiran waninsa sai mutum ya ce ai ba shi yake nufi ba.
ويجد في ذلك المنافقون والمستهزئون ذريعة إلى أذاهم.
Daga nan munafukai da masu izgili su dinga samun wata hanya da za su dinga dangana cuta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce to kar wanda ya ce shi Abul Qasim ne, sai annabi. Waye Alqasimu? Sai annabi. Shine mai rabo. Wa inna ma ana qasimu wallahu yu'di, ni ne kadai mai rabo. Wannan kalma masu makarantu waɗanda suke koyar da mutane hadisi, idan kun zo wannan hadisin ku dinga yi wa mutane bayani, ku dinga cewa ku zo ku ankara, kun san me ake nufi da wannan magana. Wa inna ma ana kadai ni ɗin nan da kuke gani, sai kai mai koyarwa ka ce ku kalli larabcin da shugaba yayi a ciki. Eh, Da cewa iwa ana qasimun wallahu yudi, to ruwa yayi sanyi sanyi. Amma tun da ya ce wa inna ma ana, to ruwa zafin ba za ka iya shiga ba wallahi. Wannan zafin sai dai ka ja da baya ka ce na ɗaga hannu na sallama ma. Amma ka shiga nan wallahi ba za ka dawo ban ka shiga. In aka yi ma fakkin menene shi da ice inna ma ana kasimu kadai ba tawili, kadai ni da kuke gani na nan shine inna ma ɗin nan. An yi kasaru kenan. Ni suna na Alƙasim, kuma ba suna kurun ba, da abin da sunan yake tafa da shi. Duk kayan da Allah yake yi idan ya shirya su zai fito da su, ni ne nake karɓar su gaba ɗaya. Ƙwayar zarra wani ta fita ta je hannunsa ba ta hannuna ba, Allah bai shirya haka ba. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Sai ce wallahu shi ko Ubangiji yu'udi, in ya ɗebo bayarwa kurin zai yi, ni kuma sai in karɓa. In ga wanda ya cancanta a bashi da wanda bai cancanta ba. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Na'am.
والإزراء به فينادونه فإذا التفت قالوا إنما أردنا هذا لسواه.
Su dinga yin izgili da shi suna kiransa, idan ya wayoyo su ce ai ba shi suke nufi ba. To Allah ya rufe wannan ƙofar.
تعنيتا له واستخفافا بحقه على آلة المجان والمستهزئين.
Dan ta'annati gare shi da kuma izgili da haƙƙinsa a bisa al'adan nan ta ainihin wato mahaukatan mutane, su ne mujan ke, wal mustahzi'ina, da masu izgili waɗanda suke batsa suke yin faɗar kalmomin abin da duk ransu yake so su faɗa, su ne mujaru da mustahzi'ina, masu izgili suna nan. Akwai waɗanda Allah bai sa albarka a zuciyarsu ba, akwai wanda Allah bai rubuta zai karɓe su ba, kuma a kowace irin siffa za su fito da ita. Mizanin kuwa shine idan an ga ba sa jin girman annabi, idan an ga ba sa jin kunyar shugaba. Zamaninmu ku cike yake da irin wannan. A ce wai akan shugaba za a zo ana tattaunawa, wai a zo a tattauna. Wannan gun ya fi ƙarfinmu wallahi, ya fi ƙarfinka. Kai dai in za ka yi ƙoƙarin tattalin wutar jahannamanka, ci gaba da tattalinta, don ku ba abin da zai hana ka shiga. Bai rubuta ka saba wa shugaba kuma a je lahira ka iya yi masa bayani ka wuce ba, ba ka wuce. Yau ma izin ya wadda lazina kafaru cewa iwa a saurin rasula. Allah ya ce na rantse da girma na da buwaya ta ya shugaba, a ranar kiyama duk wanda isaba maka sai yayi burin ina ma ban yi shi ba. Sai ya kake ganin haka? Ya kake ganin shirin? Ce a zo mutum ya saba maka a filin kiyama, burinsa kadai ina ma ban halice shi a doron ƙasa ba. Akwai abin tsoro. To yau kuwa mutane suna ganin saukin wannan abu, suna ganin sauƙi, babu sauƙi kuwa ciki.
فحمى صلى الله عليه وسلم لما أذاه بكل وجه.
Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya tsare wato shingen nan na cutar da shi da kowace irin fuska.
فحمل محقق العلماء نهيه عن هذا على مدة حياته.
Sai mahaƙiƙan malamai sai suka ɗauki wannan hani na shugaba a bisa muddar rayuwar annabi, muddar rayuwarsa wannan hani yana nan. To in ya ƙaura kuma ya koma ga Allah, suka ce to hanin ya tafi, a iya sawa.
وأجازوه بعد وفاته لارتفاع العلة.
Suka ce zai iya yiwuwa baya tunda illar ta tafi, matsalar ta tafi, tunda in yana nan ne kar a cutar da shi. To yayi wafati a iya sawa.
وللناس في هذا الحديث مذاهب.
Malamai suna da matafiya da yawa a cikin wannan hadisi.
ليس هذا موضعها.
Wannan ba mahallin shirya ta ba ne.
وما ذكرناه هو مذهب الجمهور والصواب إن شاء الله.
Wannan abin da muka faɗa ɗin nan huwa mazhabul jumhur, shine matafiyar da yawan malamai. Wasawabu kuma ana ganin shine mafi dacewa in Allah ya so. Allah ya ba mu san annabi. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa muna daga cikin masu hidima ga manzon Allah. Sa muna daga cikin masu san annabi. Shugaba shine babban lamari malam. A kiyaye alfarmarsa, a kiyaye alfarmarsa, a kiyaye darajarsa. Duk abin shi Allah ya yi shi dan daraja ne, ya yi shi dan mutuntawa, ya yi shi dan ɗaukakawa. Allah yana girmama annabi. Shehu Ibrahim ya ce wa akramahul maula ajalla karamati. Duk girmama wanda ake wa wani ɗan adam, Shehu ya ce in ka kalli wacce Allah yi wa annabi to ta fita kowane ɗan adam a duniya. To haka kuma ya ce ba wai shi kaɗai ba, so yake yi kowa da kowa yi wa manzan Allah wannan. Kuma wallahi duk irin halin da kake ciki an ka girmama annabi sai Allah ya girmama ka. Idan kai masa izgili, idan Allah ya tashi wulaƙanta mutum, zuri'a sama ba za su yi albarka ba. Wallahi sai ya shiga wuta. Za ka kiyaye. Allah ka kiyaye mu. Allah kai mana afuwa. Allah kai mana rangwame. Bala'ai in suna ana ganin su suna tasowa to taɓa daraja annabi ne da iyalan shugaba da mahaifan manzan Allah da duk abin da ya shafi shugaba a dinga afka Musa. Kwanakin nan haka aka yi ta bala'in wannan al'amari. Wai sai a ɗauko, wai a zo a yi karatu, kowa ya ɗauko hujja a zo a buɗe. Kana faɗa ina faɗa akan abin da hadaratu zatil aliyati ba ta ɗaga ƙafa. Kai kanka mai neman kariyan ma an aka faɗi magana ta je ta zauna maka, kai ma ka ɗauki takan musibar. Ka ɗauki naka tashi hankalin. Allah ya kiyaye mu. Allah ƙara masa tsira da aminci. A yi salati, a karanta Fatiha a gare shi.